Ya kai min can. Bayan sun gama abin da suka yi da ɓoye Allah ga da 'ya'yanta, ran nan sai an ka ɗauki wayar mijinta, sai an ka buga mijinta. Sai an ka haɗa ta da mijin, ga wance na son magana da kai, sai an ka ba matar. Wallahi tana ansa, ta ce ko ɗan biyar kada ka ba su. Ko na dawo mutuwa zani, gaba gare ni ake saduwa da yaran ga, gaban yaran da ake saduwa da ni, don haka wallahi ko na dawo, don haka ban mu nan su ida kashe mu, ko ɗari kada ka ba su, ta kashe waya. Nan cikin jihar Sokoto an kai shi, ba labari an kawo, nan an kai shi. It's a reality. Ga wata mace nan bidiyo tana trending, ta ce an ɓata mata gaba, an ɓata mata baya. An kama ta ita kuma da 'ya'yanta uku ƙanana. Gaba gare ta saboda bugu da shuri, gaba gare ta aka kashe 'ya'yanta biyu. 'Ya'ya uku an kama ta da su, ta ce yanzu guda ɗaya an da rai. Gaba gare ta an kashe biyu. Biyun ga da an ka kashe ta hanyar bugu da shuri da jifa da duwatsu. Yara ƙanana ba. Ta ce guda yana kwance an ka saka mai falalin dutse nan wuya da ya kare. Ɗan musulmi fa, yaro ƙarami wanda ko Allah da ya halicce shi bai fara rubuta mai zunubi balle wani shege. Bayan an kashe yaran nan gaban matar, gaban wasu, an ka ce kuma jefa ma karnuka za a yi. Ta roƙe su, don Allah kada ku, don Allah ku bari, in ba ku iya su ne in rufe su. Ta ce an ka jeho mata kwasa, ta yi gina ta rufe yaran ba. Ya yi mutum a asiri bisa ga jefa ma karnuka. Ka diba waɗannan musulmi a jefa kare. Kuma waɗanda shagu aka ce ma musulmi, waɗanda aka samu wani mara imani yana kariya. Da su da masu kariya su duk Allah ya ɗebe musu albarka. Duk wanda haka kariya waɗanda shagu Allah ya ɗebe mai albarka. Waɗanda shagu haka kariya. Ka kashe yaro ƙarami musulmi ka jefa ma karnuka. Kuma waɗanda aka kariya saboda rashin imani. Waɗanda aka kariya, waɗanda aka ce musulmi mai sulhu da su, mai sulhu da su su babu ne. Su babu, ni za su babu in muka yi sulhu da su. Duk wanda haka kariya waɗanda mutane, na roƙi Allah da shi da su duk Allah ya saka musu bala'i. Allah ya tsine musu albarka. To mu tafi, lokaci yayi ko? Mun samu hadisi biyu. Allah, haka za a ci gaba, babu bari. In karatun tsayawa zai, ni waɗannan maganganu sun ba hidima muhimmanci bisa karatu. Don ban san yadda za a yi a ga wannan bala'i ba. Ƴan iska a basu suna halaka mutane, su wulaƙanta mutane, ƴaƴan musulmi yara ƙanana, a buge su, a shura, a jefa da dutse, yaro na kwance, a zo da falalin dutse a saka mai ga waya, waya ne ya kare. Ɗan musulmi ba ɗan kafiri ba, musulmi ake wa wannan wulakanci. Sannan bayan sun ƙare sun tara kuɗi, wai za a zo a yi sulhu, shege an bai sulhu da su ba. A zo a yi sulhu, to muna da muna kallo. Tun da karnuka da sun haka shi. To Allah ya shirya da mu. Muna roƙon Allah duk inda sun ka shiga Allah ya sauka musu da bala'i. Duk inda sun ka shiga, duk inda sun ka sa kansu Allah ya bi su da bala'i can. Allah ka saukar musu da bala'i. Yadda ba su bar al'ummar musulmi sun ka zauna lafiya ba, Allah ka hana musu zama lafiya. Allah ka hana musu zama lafiya. Allah ka hana musu zama lafiya. Kuma ba su ɗaya ba, don yanzu ba su ɗaya da laifi ba, da su da masu kariya su wallahi duk masu laifi ne. Wallahi da su da masu kariya duk masu laifi ne. Don haka muna roƙon Allah da su da masu kariya duk Allah ya ɗebe musu albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.